ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ana gafarta malam, Allah ya sake dawo da mu wannan shiri mai albarka inda ake amsa tambayoyi. Mai tambaya yana tambaya cewa matansa guda biyu ne ko uku. Yakan je gurin wata, alhamdulillah, ya biya buƙatarsa, amma ɗayar yakan yi ya kasa. Shin hakan yana da alaƙa da shaidanu ne ko rashin lafiya? Ya kuma iya neman maganin gargajiya?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Irin wannan yanayi ne yana faruwa saboda dalilai guda uku.
Na'am.
Dalilai guda biyu daga ɓangaren matan ne, dalili ɗaya kuma daga ɓangaren ka ne.
Na'am.
Na farko, su mata kowace tana da irin nata dabarun na zamantakewa. Wata ta iya shirya girki, ta iya shirya kayan ƙamshi, ta iya gyara jikinta, ta iya gyara ɗakinta, ta iya gyara abin shanta da abincinta, yadda miji zai samu walwala, ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa, ya samu wato jin daɗi da annashuwa da zai iya sakin jiki da ita har ya mu'amala aure, ya gamsar da ita, ya gamsar da kansa. Wata kuma rashin tsaftar jiki da rashin tsaftar gida da rashin tsaftar ɗaki da rashin sanin loga na dabarun irin abincin da za a wa miji waɗanda za su tayar masa da sha'awa, sai refreshing ɗinsa, ji daɗi, ya ji annashuwa, ya ji farin ciki, ya ji ƙamshi. Saboda waɗannan abubuwan guda huɗun nan idan ba sa samun gamsuwa, to jikin ma ba zai samu gamsuwa ba. Ma'ana idan mutum yana son ya ga abu mai kyau, kunnensa yana son ya ji kalmomi masu daɗi, hancinsa yana son ya shaƙi ƙamshi mai daɗi, kamar yadda kuma bakinsa yana son ya ci abinci mai daɗi, ya sha abin sha mai daɗi, kuma hannunsa yana son ya taɓa abu mai laushi mai daɗin taɓawa.
Haka.
To idan mace ta gane miji waɗannan abubuwan guda biyar, ba za ta yi wasa da su ba. Dole kafin ya shigo ɗakinta za ta ga menene in ya kalla zai ji daɗi a ransa, wace kalma ce in ya ji zai ji daɗi a kunnensa, wani turare ne in ya shaƙa zai ji daɗi a hancinsa, wani irin abinci ne da abin sha ne masa ya sha zai ji daɗi a bakinsa, sannan kuma ya zan iya samar da yanayin jikina da in ya taɓa ni zai ji daɗi a jikinsa.
Hancinsa, na'am.
To kaga wata ba ta da duk waɗannan dabarun. To kaga a lokacin da miji ya shiga cikinta sai ya ji sha'awarsa ta mutu, sai ya ji yana ɗauka asiri aka yi masa. Ba wani asiri, yanayi ne na wato ita matar. Sannan kuma halayen mace mai kyau da irin ƙaunar da kake mata da irin san da kake mata da yadda ita kuma ta maka irin tarba da yadda kake jin daɗin zama da ita, shi ma yakan baka nutsuwa da kwanciyar hankali da annashuwa da farin ciki da jin daɗi da sakin jiki a ɗakinta, haka ji sha'awarka ta tashi, ka ji za ka iya mu'amala da ita.
Haka. Dama.
Wanda yake ɓangaren miji kuma shine idan baya son matar, ko kuma yakan shiga ɗakin a tsorace, ko baya ganin wani abu da yake faranta masa rai ta ɓangarorin nan da muka faɗa guda biyar, hannunsa ba zai taɓa jikinta ya ji laushi ba, idansa ba zai ga wani abu mai kyau a ɗakinta da zai burge shi ba, kunnensa ba zai maganganu masu daɗi da gare ta ba, bakinsa ba zai ci abinci mai daɗi nata ba, hancinsa ba zai shaƙi turarurruka na jikinta da na ɗakinta da na sauransu ba. To dole ne ya ji cewa jikinsa ya mutu, saboda haka sai ya kasa samun wato nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai mu'amala da ita.
Nutsuwa. Allahu akbar.
In ko aka gwada waɗannan aka yes, duk abin da aka faɗa mace tana yi, amma kuma duk da haka mutum baya sha'awarta, kuma hakan yana faruwa ne a kowane lokaci ba wani lokaci ba. To kaga wannan sai a ce to wataƙila akwai wata matsala. Rashin matsalar shi da ko baka santa, dan mutum baya son mace in ya shiga ɗakinta ba zai ji wannan nutsuwar da kwanciyar hankalin ba. In ko aka ga a duk da haka ina santa, ta iya girki, ta iya abin sha, tana sa kamshi a ɗakinta da jikinta, ta iya kalmomi masu daɗi, ta iya taron baƙo, zuciyata tana santa, amma duk da haka bana iya gamsuwa da ita. To kaga an samu irin wannan sai a ce to kawai bukatan mutum ya fara addu'o'i, watakila akwai wani yanayi da yake faruwa. To wajen addu'o'i ne mutum ba wani sai ya je wajen wani mai ba da magani ba, a'a.
Haka.
Ayatul kursiyu nan kana tofa ta a cikin ruwa da Fatiha kana a cikin ruwan Zamzam kana sha kana shafa a jikinka, in akwai wani abu mummuna a jikinka Allah zai yayi shi.
Haka. To Allah ya datar da mu. Mai tambaya tana tambaya ta ce Allah ya ƙara nisan kwana da kuma lafiya. Allah kuma ya ji kan magabata wanda suke inda ake tare da su idan da akwai. To Allah ya raba lafiya ya ƙara wa yara albarka. Menene hukuncin mijin da yake shan maman matarsa har yakan cewa yana jin ɗanɗano kafin ta haihu ko kuma tana da ciki? In hakan ya dace?
To, kamar yadda muka shina matsalar mutum ya sha nonon matarsa, matsala ta da jamhurin malamai sun tafi akan cewa babu komai. Dama matsala ce ta rada'atul kabir ake gudu. Rada'atul kabir shin shine babban mutum ya sha nonon mace ta haramta a gare shi ko bata haramta a gare shi ba? Saboda matsalar Salim Maula Abi Huzaifa, wanda matar Abu Huzaifa ce ta rene shi tun yana ƙarami, har ake cewa ɗanta ne, bata haife shi ba, bata shayar da shi ba. Kuma abin da zai sa ya zama ɗanta, ko ta haife shi a ce ɗanta na haihuwa, ko ta shayar da shi a ce ɗanta na shayarwa.
Haka.
To da ayoyi suka sauka, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Zaka sai ya zama daga nan kuma sai aka daina kiransa da sunan Abu Huzaifa, ake kiransa da sunan mahaifinsa. To sai ya zama ita kuma tana son ya ci gaba da mata hidima yadda ta rene shi yana ƙarami, shi ma ya zo ya hidimta mata ta tsufa. Kuma gashi ba haihuwa ba shayarwa.
Haka.
Ta zo ta kawo ƙara wajen Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi ya ce ta je ta shayar da shi. Gashi babba hadda Qur'ani da gemunsa da komai, ta je ta shayar da shi a haka. Da kuma shayar wannan ce ya haramta a gare ta, har ya zama cewa yana shiga gurinta ba tare da neman iso ba, kamar yadda ɗanta zai shiga.
Ta zama mahaifiyarsa ta shayarwa kenan.
Ta zama mahaifiyarsa, ta zama mahaifiyarsa ta shayarwa.
Haka.
To wannan sai na Aisha ita take fatawa da wannan hadisin cewa duk babban da ya sha nonon mace har ya sha nonon to ita ma ta zama babarsa ta shayarwa.
Wai.
To kaga an ɗauki wannan fatawa, wanda ya sha nonon matarsa ruwa ya zo ya tsotsa, to kaga ya faɗa ƙarƙashin wannan cewa aure ma ya rabu tsakaninsu. To amma mafi yawan sahabbai su kuma sun tafi akan cewa wannan hadisin na Salim ya shafi irin wanda yake da larura irin ta Salim.
Ta zama ita ma uwarsa ta shayarwa. To, haka.
Wato wanda aka kare wata mata ta ɗauko shi tun yana ƙarami ta rene shi har ya girma bata shayar da shi ba.
Haka.
Kuma gashi tana son ya mata hidima ba dalili.
Haka.
Saboda haka sai ta shayar da shi don ya daidai da hadisin Salim. Amma sauran babban mutum ya sha nonon mace, wannan ba za ta zama mahaifiyarsa ba. Kamar yadda ya faru ga wani sahabi yana da baiwa. To da ya tafi kasuwa sai matarsa ta shayar da baiwar. Sai da ya dawo zai je wajen baiwar, ta ce to dai baiwar nan ta zama ‘yata don na shayar da ita.
Haka.
Shi ne za su samu Sayyidina Umar ya gaya masa, Sayyidina Umar ya ce a'a, bata zama wato ainihin matarka ba. Wannan shayarwar da ta yi bata haramta ta.
Wato ta so ta yi dabara kenan ta haramta masa.
Yawa, ta so ta yi dabara ta haramta masa ita. To da haka aka ce bata haramta a gare shi ba.
Haka. Haka.
To wannan shine fatawar jamhurin malamai, wanda kuma ita ce ake aiki da ita a cikin babin fiqihu mai ƙarfi, mai dalili, mai rinjaye, cewa dan mutum ya sha nonon matarsa babu laifi.
Haka, haka. To Allah ya sa mu dace. Ta ce tambaya ta, ina so ingancin shin iyaye da suke raba aure ko su umarci ɗansu da ya saki matarsa ko duk da cewa yana son ta matuƙa, to shin hakan ba a saɓa wa shari'a ba?
Shi ɗa ya shiga cikin harka, wato uba ya ce ɗansa sai ya rabu da matarsa, ko uwa ta ce sai ɗanta ya rabu da matarta, ana duba dalili me ya faru, me ya jawo haka. Idan aka ga cewa akwai wani dalili da ɓangaren uwar cewa matar ba ta da addini ko ba ta da tarbiyya ko tana cutar da ɗan ko tana kawo tana da wata munanan halaye wanda shi ɗan idon soyayya ta rufe masa ido baya gani.
Haka.
To iyaye suna iya tsayawa su ceto ɗansu daga hannun wannan mata, ko matsafiya ce ko mazinaciya ce ko tana bin bokaye ko kuma tana kawo fitintunu, tana haifar da matsaloli, shi kuma ɗan duk bai gani ba saboda yana santa. To nan iyaye yau suna iya tsayawa su ga cewa an raba wannan aure.
Ido sau ya rufe masa idanu.
Amma haka kawai ana zaman lafiya, ba wata fitina, ba wata rigima, ta kiyaye addini, ta kiyaye haƙƙin Allah, ta kiyaye haƙƙin iyaye, saboda kawai 'yan gulmace gulmace da 'yan tsegumi na mata kawai a zo a ce sai ya sake ta. To a nan malamai sun ce in ya sake ta bai kyauta ba. Kai ya sake ta, ko da iyayensa sun ce za su tsine masa ko sun tsine masa, tsine ba ta kama shi ba, domin ba su da dalilin da za su raba aure haka kawai ba a wata matsala ce ta faru ba.
Haka.
Kamar yadda su ba za su so a sako musu yarsu ba wata matsala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma shi ma baban ya riƙe matarsa, shi bai sake ta ba. Shi kuma ya zo ya samu ɗansa ya ce ɗansa ya saki tasa mata, shi me yasa bai saki tasa matar ba?
Haka.
To kaga ba dalili. Amma akwai dalili mai ƙarfi, kamar hadisin Abdullahi dan Umar, ai kaga Abdullahi bin Umar ya yi aure, sai da na Umar ya ce ya saki matar. To kaga Umar ba zai ce a saki mace da son zuciya ba. Abdullahi dan Umar shi kuma ya ga ba dalilin da ya sa Umar zai matsa masa ya saki matarsa. Ya zo ya gawa Annabi alaihi salatu wasalam, babana Umar ya ce in saki matata.
Haka.
Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kai masa biyayya ka sake ta. Saboda haka Abdullahi bin Umar ya je ya sake ta tana jinin al'ada. Sayyidina Umar ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ɗana ya mun biyayya ya saki matarsa tana al'ada.
Mm.
Ya ce ka umarce shi ya dawo da ita.
Allahu akbar.
Sai ta gama wannan jinin, ta kuma yin wani jinin, ta yi tsarki, sannan in zai sakin sai ya saki.
Wato wancan haƙƙinsa ya bi, nan kuma ya shiga haƙƙin Allah.
Nan kuma ya shiga haƙƙin Allah saboda ya sake ta a lokacin da ba a sakin mace.
Haka.
To akwai littafi da aka wallafa sunansa Ta'atul Walidaini fi Talaq, wato biyayya ga iyaye wajen sakin aure.
Mm. Mm.
An kawo guraren da iyaye suke da haƙƙi su sa mutum ya saki, kamar akwai zalunci, akwai rashin addini, akwai rashin tarbiyya, akwai shirka, akwai bin bokaye, akwai rashin tarbiyya, akwai cutarwa, akwai kaza, akwai kaza.
Mm. Mm. Mm.
Shi kuma ɗa yana santa a haka, su kuma iyaye sun ga hakan zai cutar da ɗansu, to suna iya dagewa su ga an rabu da ita. Amma mace da tarbiyyarta da addininta da kamalarta da kame kanta da zaman lafiya da haihuwa da zuriya da soyayya da ƙauna da fahimtar juna, haka kawai su ce a rabu da ita, wannan ba haƙƙinsu ba ne.
Mm. Allahu akbar. To wai alhamdulillah, wai mai tambaya ta gaba ita ce ya halatta in auri matar abokin mutum ya halatta ya auri matar abokinsa ko kuma a'a, wa ya mace ta rasu a bata ƙaninsa ko wansa?
Rasuwa daban kuma mutum yana da rai daban.
Mm.
Kamar yadda ayi idan mutum yana auren mace ta rasu ake ba shi ƙanwata.
Haka.
To haka nan idan ƙani ya rasu, wa yana iya auren matarsa.
Shi kenan.
Kamar yadda idan wa ya rasu ƙani yana iya auren matarsa, musamman inda ‘ya'ya don ‘ya'yan kasi nisa, wannan kamar ƙara ƙarfafa zumunci ne.
Mm. Mm.
Amma inda rigimar take shine da rayuwarsu ƙani ya saki mata wa ya je ya aura, ko wa ya saki mata ƙaninsa ya je aura yana nan da rai.
Mm. Mm.
To wannan ko da halal ne zai haifar da rigima.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma musulunci baya son a yi abin da zai haifar da rigima.
Zai haifar da matsala. Gaskiya ne.
Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce akwai abokinsa sun fi shekara 30 suna tare, kuma yanzu wani matsala ta taso ya rabu da matarsa, ita kuma matar ta zo ta matsa masa sai ya aure ta.
Mhm. Mhm.
So da haka na ce a'a, in kai wannan za ka haifar da rigima mai yawa. Na farko dai kun zauna ya san matan nan, kuna shiga gidan juna tare, kuna mu'amala tare, kuna abota tare, kuna majalisa tare, an san ku tare, duk da halal ne asali, amma abin da zai haifar na zarge-zarge da fitintunu iri-iri ƙara haƙura ka je ka auri wata.
Gaskiya ne. An san ku tare. Gaskiya ne. Mm. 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 Mm.
Sun ka aure ta yanzu zai ce watakila tun farko ma kuna da wata alaƙa da ita, sannan kuma sai kun ɓata ko ba ku ɓata ba wani sai ya zo ya ɓata ku yanzu ce kai yanzu dan rashin mutunci ka saki mata ya aura.
Akwai wani abu tsakaninku. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Duk da halal ne, amma ana barin wani halal ɗin saboda abin da zai haifar na rashin fahimta ake kiyayewa.
Haka.
Saboda haka shawara ta, in dai rasuwa yayi ko rasuwa ta yi, to ba komai ɗaya ya aura.
Mm. Mm.
Amma in dai ana nan da rai a gari guda, to kada a kuskura a yi, ba dan ya haramta ba, sai dan abin da zai biyo baya.
Mm. Mm. Wannan tambaya biyu ce amma a dunƙule. Ya ce ya zo a Ƙur'ani ko hadisi cewa sai yadda iyaye ake yin aure?
Iyaye ai manyan mutane ne da ake neman shawararsu, ake neman yardarsu, ake neman albarkarsu.
Eh. Haka.
To kai ina aka zo ba da yardar iyaye ba za a yi aure? Iyaye ai manyan mutane ne a karama kalla.
Ya kamata a nemi yadda su.
Ai ya ne kamata a nemi yardarsu, a nemi sa albarkarsu, a nemi amincewarsu, a gabatar musu da yaron da zai auri yarsu, a gabatar musu da yadda za a aura, su ji daɗi, su yi murna, su sa albarka, su goyi baya.
Eh. Haka, haka.
Amma yanzu yadda tsarin ya ɗauko yanzu ana so a cire iyaye ne daga harkar aure gaba ɗaya sai ranar ɗaurin aure.
Ya salam.
Sai an gama fetsarewa ko an gama daidaitawa, an gama komai, sai kawai a zo a ce wa uba yau shekarar 7 muna soyayya mun daidaita.
Mm.
Ko kuma ni ma na samu yarinya ba lokacin da mutum zai nemi aure bai sa mahaifinsa ba. Lokacin da wani ya zo yana neman aurenta ba ta sa babanta ba.
Mm.
Sai abu ya ƙure sai a zo a ce iyaye su shiga. To wasu iyayen sai su nuna su ma iyayen su ce ba sa so.
Haka.
Sai ka ji an ce wallahi na malam na kawo wanda nake so iyayena sun ce ba sa so. Sai in tambaye ta, kafin ki fara soyayya da shi kin gabatar da shi da iyayenki? Sai ta ce an ce to ana aka samu matsala.
Gaskiya. Gaskiya ne.
In kina son ki daraja a wajen miji,
Mm.
to da mutum ya zo ya ce yana son ki ce samu mahaifinki. Mahaifinki ya gama bincikensa, ya amince ya ba shi dama, sannan ya fara zuwa gurinki.
Haka. Haka.
Amma idan gurinki ya fara zuwa, sai da kuka daidaita, sannan kika gabatar da shi ga mahaifi, to in ba su daidaita da mahaifi ba, za ki ga kamar kin kawo abin da kike so mahaifi ko baya so.
Mm. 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 Kuma mahaifinki ya ƙi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kamata ya ki fara gabatar masa shi ya so shi, kafin ke.
Haka.
Shine darajta mahaifi da ɗaukansa da girma. To don haka ya kamata a ce duk lokacin da iyaye za a yi aure a dinga gabatar musu da wanda za a aura kafin a yi aure, ya zama da amincewarsu.
Kafin. Haka.
Hakanan kuma idan ka ga yarinya kana so, ka fara shawartar iyayenka, su ma su ce suna so. Don an ce auren da mutum shida yake so ya fi albarka.
Na'am.
Babanta yana so, babansa yana so, babata tana so, babarsa tana so, shi yana so, ita tana so.
Kenan mutum shida sun cika.
Ko kaga aka samu ɗaya daga cikin wannan baya son auren, sai kaga giɓi. Idan babarsa ba ta so, to ko an yi auren sai ta kawo matsala.
Haka.
Haka in babarta ba ta so, ko an yi auren sai ta kawo matsala.
Haka.
Haka idan ƙara ma maza, haka in babanta baya so aka yi auren nan, haka in babansa baya so aka yi, haka in shi baya so aka yi, haka in ita ba ta so, duk ɗaya daga cikin shidan nan idan baya so sai ka ga wata alama na tasirin giɓi a bisa wannan.
Tasiri, tasirinta a cikin auren. Haka.
Saboda haka aure a shigar da iyaye tun farko ya yi albarka, a nemi shawararsu, a nemi amincewarsu, a nemi yardarsu, a nemi sa bakinsu, a nemi albarkarsu. Albarka ita ce aure, ba wai auren kawai ba.
To Allah ya samu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke ji daga malam, kuma ya ba mu ikon aikatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.